Zaki ɗauka
Zaki mai
Gaishe ka Ɗan Buram.
Ya sha ka Ya sha ka
Gaishe ka. Gaishe ka.
Ya sha ka.
Gaishe ka.
Ya sha ka ɗan mali. Ya sha ka ɗan mali. Gyara kyau da kyau a Ya sha ka gudu. Ya sha ka gudu. Gyara kyau. Ya sha ka. Ya sha ka. Ya sha ka fara. Ya sha ka fara. Ya sha ka ciyawa. Ya sha ka ciyawa.
Ga Deputy gwamna, ga Sarki Sunusi. Ga Deputy gwamna, ga Sarki Sunusi. Ga Deputy gwamna, ga Sarki Sunusi.
Sarkin Kano Sunusi. Sarkin Kano Sunusi. Sarkin Kano Sunusi.
Sarkin Kano Sunusi.
Ta biyu, ina murna ganin wannan abu da ake yi a jami'a, kuma ganin cewa Jami'ar Bayero ta ɗauki jagoranci akan wannan hanya. Na uku shine farin cikin ganin yadda aka mai da hankali akan mata. Tilas a ci gaba da mai da hankali, banda iliminsu, sana'arsu, da koya musu waɗannan abubuwan da za su yi a cikin gida. Kullum ina tuna mana cewa waɗanda ba su fahimci al'adar Hausawa ba, kullum sai su yi magana akan a da su ce wai mata suna kulle. Amma sun manta a da a tarihi kullen nan ba zaman banza ba ne. Wato tattalin arziki ne aka rarraba shi, kowa ya ɗauki abin da zai iya. Namiji ya fita ya je ya nomar auduga, matarsa na gida tana kula da yara, ta kaɗa, ta yi zare, shi kuma ya je kasuwa ya sayar. Ko ya nomar gyaɗa ya kawo mata, shi yana noma, ita kuma ta niƙa ta yi mai, ya fita ya je ya sayar. Dukkaninmu waɗanda suka yi shekarunmu mun san kakanninmu suna zaune a gida, ba a zaune suke ba. Saboda haka koyawa mata sana'a yana taimakawa wajen tattalin arzikin ƙasa, kuma za su zama su ma da hannunsu da taimakonsu ake gina arzikin family da kula da yara. Ita mata ba kawai zaune take sai a je a nemo a kawo mata, ba ta komai ba sai bacci da hira. Saboda haka muna godewa jami'a, muna godewa gwamnati da ta ba da goyon baya akan wannan aiki da aka yi. Kuma muna yaba wa ita special assistant, mun ji irin ƙoƙarin da ta yi. Allah ya taimaka, Allah ya sa albarka a cikin abubuwan da ake yi. Musamman lokacin nan da ake ta wahalar tattalin arzikin ƙasa, lokaci ne da kowa ya kamata, matasa musamman maza da mata, a nemi wata sana'a da za a yi. Waɗannan abubuwan su suke samar wa mutane abin da za su riƙe kansu. Ba sai mutum ya sami aikin gwamnati ko aikin banki ba. Wani sa'in ma irin waɗannan abin da mutum zai samu ya fi albashi yawa, ya riƙe kansa a wannan lokaci. Muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙin abubuwa kuma ya dawo wa ƙasarmu da arzikinta. Matasanmu ya shirya mana su. Wannan jami'a da dukkanin mu'assasoshi na ilimi, Allah ya sa albarka a ciki.
Amin.
Kuma muna ƙara godewa gwamnati akan taimakon da take bayarwa ta wannan fuska, kuma muna tabbatar wa jami'a cewa a shirye muke ko da yaushe, duk abin da za mu bayar na shawara da gudunmawa akan waɗannan abubuwa, za mu yi insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Mata ku ɗauki rame kuma ku ce na ɗiye sarkin Kano Sunusi. Duniya ta yi daɗi kuma ku ce Kano ɗan lami. Uban matasa. Farin ciki mutane, mu bayyana mu jero daidai, mu tare tare taro daidai, mu tafi Kano ɗan lami, gashi ana ta Kano, Kano, gashi muna ta murna da Sunusi, Sunusi Kano ɗan lami.
Thank you.